أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don macin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci mun haɗa wannan yammaci na ranar Juma'a 13 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan biyar ko shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na a Kitabut Tauhid, wanda muke amfani da littafin Al-Mulakhkhas na Ma'ali Dr. Salih Ibn Fauzan Ibn Abdullah Al-Fauzan. Mun karanta ayoyi guda uku a cikin suratu Al-An'am, tun daga faɗin Allah ta'ala qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, har zuwa ƙarshen ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To za mu ji abin da za mu iya fa'idanta daga cikin waɗannan ayoyi da muka fassara a satin da ya gabata. Abu na farko, ma yustafadu min al-ayat, abin da za mu samu na fa'ida a cikin wannan ayoyi guda uku. Abu na farko, anna shirka a'zamul muharramat. Shirka ita ce mafi girman abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta. Duk cikin abubuwan da Allah ya haramta, abin da ya fi kowanne girma da haɗari shine shirka. Wa anna tauhida awjabul wajibat. Tauhidi kuma shine mafi girman wajibabbun da Allah ya wajabta. To abu na biyu, idamu haqqil walidain, girman haƙƙin iyaye. Inda bayan qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai me? Wa bil walidayni ihsana. To wannan iya da matuƙar muhimmanci, wato girman haƙƙin iyaye. In kana son kai albarka shine kula da haƙƙin iyayenka. Kuma iya daga cikin abin da zaka fahimta, kamar yadda na faɗa wancan satin, shine ba sai na maimaita ba, waje wurin huɗu ko biyar Allah na gama cewa bautata mu, zai ce to ka kyautata iyayenka. To wannan wani irin kima, ma'ana daga haƙƙin Allah da manzala sai salama ba wanda yake da wani haƙƙi akan ka sai iyayenka. Kuma kana neman albarka da jin daɗin rayuwa shine ka zauna da iyayenka lafiya. Idan kana kyautata wa iyayenka, iyayen nan suna yi ma addu'a, to duk wani maƙiyinka za ka gagare shi. Duk wata rayuwa ta duniya za ka fi ƙarfinta. Amma iya daga cikin abin da ke saurin jefa mutane a cikin halaka da wahalar rayuwa shine wulakantar da haƙƙin iyaye. Allah ya tsare. Abu na uku shine taharimu qatlin nafsi bi ghairi haqqin, wato haramcin kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Ka kashe rai ba da haƙƙi ba, to wannan ba ƙaramin girman haƙƙi ba ne. La siyama idza kana al-maqtul min dhawil qurba, musamman a ce wanda aka kashe din ma dangin ka ne ka kashe shi, to wannan yafi muni. Abu na huɗu, taharimu akli malil yatim, haramcin cin dukiyar maraya. An mutu an ban ma maraya, ka ci dukiyarsa, to ka ci wa kanka wutar jahannama. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle dole suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, kadai abun sani suna ciwa cikin su ne wutar jahannama. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za su shiga cikin wutar sa'ira. Shi sa daga dukiyar maraya Allah ne faɗi, dukiyar gado Allah ne faɗi yadda ake raba ta a cikin ayoyi guda uku. Biyu suna farko, ɗaya tana can ƙarshe cikin suratul Nisa. Abu na biyar, wujubul adli fil aqwali wal af'ali alal qaribi wal ba'id, wajabcin yin adalci a cikin magana da aiki. Muna gane? A cikin magana da aiki kai adalci.
Akan wanda yake na kusa da kai ne ko na nesa da kai. Shine wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ka yi magana adalci zaka shi sa addinin musulunci sai nuna dukkan wani ɗan adam kamar adalci. Za ga a musulunci ba wanda Allah yake mana ishara akan wato kiyayyarsu da musulmi irin Yahudawa. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Yahuda su suka kowa tsananin gaba da musulmi. Shi sa Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Waɗannan Yahudawan tare da wannan gaba da suke nuna musulunci, amma wani abu ya faru, an je yaƙi an dawo, a cikin ganima akwai wani abu sai wasu suka ɗauka daga cikin munafukai, sai suka kai wannan ba Yahudan ajiya. To a cikin abun akwai gari, kamar da malaman tafsiri suke biya, aka biyo garin sai aka baktar da ashe abun yana gidan Bayahudan. Bayahudan yana kawai ce ai shi ba shi ne ya ɗauka ba, su wani ne suka ce a shi ne. To za a fi yarda da wanda yake da rigan musulunci akan wanda yake da rigar yahudanci, amma Allah bai da an yaka ba. Tun daga gaskiya inda take sai Allah ya bayani, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi ma araka Allah wala takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima wala tujadil 'anil ladhina yahtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima yastakhfuna minan nas ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Allah ya saukar da wannan ayoyin ya kare wannan bai Yahuda. Da haka musulunci yake. Adalci da Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci walau kana za qurba, to duk magana da kai za a rubuta. Duk magana da kai za a rubuta. Wujubul wafa'i bil ahdi wa bi ahdi Allahi awfu kenan. Wajabcin cika alƙawari. Kayi alƙawari tsakaninka da Ubangiji ka cika. Kayi alƙawari tsakaninka da bayin Allah ka cika. Alamar karanta ce da alamar mutum ba na ƙwarai ba ne ka ga yana karya alƙawari. Duk alƙawarin da kai sai ya saba. Shi yasa ya ce ayatul munafiqi yau wace idza haddatha kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khana. Can kuma ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kana fihi khaslatun kana fihi khaslatun minan nifaq. Bayan ya faɗi wannan guda uku sai ce wa idza ahada gadara, in ya alƙawari sai yaudara. To lalle kula da alƙawari na nuna mutum. Abu na bakwai a cikin ayoyin wujubu tibai dinil Islami wa tarki ma ada, wajabcin bin addinin musulunci da saba duk abin da ba shi ba. Saboda me? Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To abu na takwas na ƙarshe da zan fahimta a cikin ayoyin, anna tahlila wat tahrima haqqun lillahi. Halattawa ko haramtawa na haƙƙin Allah ne. Muna gane wannan haƙƙi ne na Allah. Halattawa ko haramtawa wannan haƙƙi ne na Allah. Wannan adam ba zai zo ya ce ma ya halatta ko ya haramta. Masu halattawa Allah ne da manzon Allah. Shi sa Allah ya haramta mana mu ringa haramta abu da kanmu ko mu ringa halatta. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce kada ku ringa abin da kawai harsunan ku suke siffanta muku, ku ringa cewa wannan halal ne wannan haram, kawai dan ku kirkiri ƙarya ku danganta ta zuwa ga Allah. Shi yasa idan mutum ya zo ya ce abu kaza halal ne, sai a ce mai hujja. Hujja kuma shine Allah ya ce, annabi ya ce. Idan mutum ya ce ma abu kaza haramun ne, to ana buƙatar aya ko hadisi. Da Allah mun gane? Da haka ba wanda zai halatta sai wa? Sai Allah. Ba wanda zai haramta sai Allah. Da nake sauraron wani yana huɗu ba, wani dan bid'a ne.
Wai yake cewa Shehu Tijjani bayan ya ce yana ganin manzo Allah, sannan ya ce wai abinci wannan tubar da zai sa manzo Allah ne ke gaya masa, abincin da za a ci a gidansa ma manzo Allah ne ke gaya masa. To kaga ɗaya ne daga cikin abu biyu. Wato da wani Ahlus sunna ne zai kuskure faɗi wannan, sai su yaɗa ka a gari sai ka zagi annabi. Amma shi gashi akan mumbari yana yi annabi ƙarya, amma bai laifi ba. Kuma shi ya san wallahi ƙarya yake, wallahi ya san ƙarya yake. Wannan kurafatin ne ba in baka yarda da su ya sanin ce ma ba Yahudi, I'm sorry, ba Wahabi. Wannan ƙarerayin in sun yi su. Ina da wani littafi wai majmu'u mu'jam, sorry, mu'jamu marra annabi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wal yaqada. Ma'ana littafi ne da ya tattaro waɗanda suka ga manzala sallama a mafarki ko kuma a fili. Kaga dai a fili ƙarya suke, ba wanda ya taɓa ganin shi a fili, wannan ƙarya ce. Shi kuma na mafarkin muna da ja. Domin Abdullahi ɗan Abbas yana nan a cikin Ashama'ilul Muhammadiyya, wani ya zo ya ce masa ya yi mafarki ya ga annabi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce siffanta mana yadda ka gan shi. Da wannan bawan ya ce annabi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce da a ce ma ka rayu da shi, to ba za ka iya siffanta, ba za ka siffanta shi sama da yadda ka siffanta shi yanzu ba. Da haka wa ya gani? Annabi ya gani. Hadisin cewa duk wanda ya ganna a mafarki na, to ni ya gani haƙiƙa, saboda shaiɗan baya kama da ni. Eh, idan ya haɗa sifofin, in dai annabi ka gani da sifofinsa, ana nufin shaiɗan baya shiga sifar annabi, bai isa ba. In ga manzala sai salama a mafarki da sifarsa, to shi ka gani. Amma an gashi da wata sifa ya ce ma annabi ne, ba kuma sifar da muka karanta a cikin shama'i a shama'il ba, wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa wata shekara daɗewa aka buga a Almizan cewa wani bawan Allah ya mafarki da Zakzaky ya da annabi. Wai da ya mafarki da annabi, wai sai ga annabi da irin tsagen Zakzaky. Ya ga wannan ƙarya yake, ƙarya yake, ba annabi ya gani ba, shaidan ya gani, ba annabi ya gani ba. Inda wannan makaryacin da yake cewa Shehu Tijjani tufafinsa annabi ne yake gaya mai tufafin da ya sa, abincinsa annabi ne yake gaya masa, ina jin kun ga shi a waya. To wannan kawai tsaya ya hau kan mumbari yake ta ƙarya. Sai dai Allah ya shirya da mutum. Da wannan ƙaryace ƙarshen suke yin addini ba, duk addinin sun ka duba da haka suke yin shi. Kuma a ce wai dole sai ka yadda. Kuma za a ga su duk lokacin da ga sun yi maganar an zagi annabi, to wani Ahlus sunna suke so su yi sharri, yayi bayanin karatu dalla dalla. Amma yanzu ka taɓa ganin sun tada jijiyar waya akan mutumin da ya siffanta manzala sallama da raƙumi? Wanda ya siffanta annabi da hankaka, kaga sun tada jijiyoyi a kansa. Wanda ya siffanta shi da damu, wanda ya siffanta shi da godiya, saboda duk wannan nasu ne, ba laifi suka yi ba. Amma kan sai suka ƙi ƙarya da sharri sai sama. Haka yan bid'a kenan. Da haka kullum ya gani sai ka ce yan bid'a dillalan sharri. Sharri ne kawai tsaba. Su sun san an fi su ƙaunar manzala sai salama. Da kristan nan ya zo ya zagi annabi sai salama, ya zagi Allah, ya zagi alqur'ani, su ya suka ba annabi kariya? Ahli sunna. Su suna ina? Su sai suka yi amfani da wannan qadiyar suke so su cutar da wani, amma ba annabi ne ya dame su ba. Allah shi da mu. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمة فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. أنا عبد الله بن مسعود yake cewa duk wanda yake son ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce akwai wato zobansa na annabta akan wannan wasiya, to ya karanta waɗancan ayoyi guda uku da muka karanta a cikin suratu Al-An'am. To wannan hadisin idan mun kalle shi za mu ga cewa wato Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa na Sunan Tirmidhi, hadisi mai lamba ta 380. Haka Imam At-Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Kuma Abu Isa Tirmidhi yana cewa hada hadisun hasanun gharib. To shi wannan hadisin me za mu samu daga cikin sa? Me za mu samu daga cikin wannan hadisin? Na ɗaya shine ma yustafadu min qawli Ibn Mas'ud. Me za mu samu a cikin wannan magana ta Abdullahi ibn Mas'ud? Yace in kana so ka karanta wasiya ta manzala sallallahu alaihi wasallam, to karanta waɗancan ayoyin guda uku. Da Allah mun gane? Aya ta farko, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ta biyu, wala taqrabu mal al-yatim ko illa billati hiya ahsan. Ta uku, wa anna hadha sirati mustaqiman. To abu na farko, ahammiyatu hadhihi alwasaya al-ashr. In ka kalli su ayar, za ga wasoyi guda 10 ne a cikin su, to muhimmancin su mun karanta sun fassara su wancan satin. Na biyu, annar rasul sallallahu alaihi wasallama yusi bima awsa bihi Allah. Manzo Allah yana yin wasiya ne da abin da Allah ya yi wasiya da shi. Wa kullu wasiyati lillahi fa hiya wasiyatun li rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Din daga Allah ya yi wasiya, to wasiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ashe wasiya da jin tsoron Allah da Allah a cikin suratul Nisa, to wasiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na uku, umqu ilmi sahaba, zurfin ilimin sahabbai, wa diqqatu fahmihim li kitabillah, da kuma tsantsar fahimtar su ga littafin Allah. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud wannan tambaya. Amma kalli abubuwan nan guda 10, za ga menene? Dukkan su waɗannan abubuwan guda 10 za ga cewa farkon abin da aka fara da shi ne tauhidi, kada ya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ An rawaito daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala himar, na kasance wato a bayan manzala sallallahu alaihi akan wani jaki. Ana manzo Allah ya goyo Mu'az ibn Jabal. Mu'az ya ce sai manzo Allah ya ce da ni sallallahu alaihi wasallam: ya Mu'az, ya kai Mu'az, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ka san haƙƙin bayi, wato ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ma'ana bayi suna da, Allah yana da haƙƙi akan bayinsa, bayinsa suna da haƙƙi akan sa. Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi sani. Da ya ce Allah da manzansa ne suka fi sani, muna gane ha? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haqqullahi 'alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, saboda ta masa kada su shirka da shi da wani abu. Ka zama baka shirka shine haƙƙin Allah akan ka. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin bayi kuma akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, cewa Allah ba zai azabtar da wanda baya shirka da shi ba. Duk wanda bai shirka da Allah, bai mutu yana shirka da Allah ba, to Allah ba zai masa azaba ba. Da ka je gurin Allah da tauhidi. Shi yasa dole gwagwarmayar da ake da yan bid'a dan aje da tauhidi ne. Qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, sai nace ya ma'aikin Allah, afala ubashirun nas, shin ba zan yi wa mutane bushara ba? Na gaya musu cewa duk wanda ya mutu baya shirka Allah ba zai mai azaba ba? Manzo Allah ce la tubashirhum, kada kai musu bushara, Kada ka ba su wannan garabasa. Fayattakilu, sai su dogara akan haka. Fayatrukun, sai su bar wana, sai su dogara akan haka, ma'anarsa ya atamidu ala dalika, sai su dogara akan haka. Fayatruku tanafusa fil a'mali salihah, sai su daina rige-rige da gasa a cikin ayyuka na gari. Shi kuma aiki na gari, wa fi dalika falyatanafasul mutanafisun. Lala mun gane? Wannan yana da kenan cewa akwai ilimin da ake ɓoye saboda maslaha. Ma yustafadu min alhadisi, abin da za a karu da shi a cikin wannan hadisi. Abu na farko, tawadu'un nabi sallallahu alaihi wasallam haythu rakiba al-himara wa ardafa alaihi khilafa ma alaihi ahlul kibri. Wato kankan da kan manzon Allah sai manzon Allah yana tawadu, yana da kankan da kai. Alamar kankan da kansa gashi ya zo ya hau jaki, jaki ba. Bayan hawan da yawa jaki kuma ya goyo wani akai. Yanzu akwai mutumin da za ga shi iya da mota, ko hanya ɗaya za ku yi da shi ba zai rage ma hanya ba. Ba zai taɓa yadda ba. Wani da ka shiga motarsa gwanda ya baka 2,000 ka ƙarasa. Amma manzala gashi da ya bi kowa kima daraja ya goyi wani akan abin hawansa. Shi kansa malacin khilafa ma alayhi ahlul kibri, sabanin abin da masu girman kai suke rayuwa a kansa. Sabanin abin da masu girman kai suke rayuwa da kansa. Shi sa girman kai mugun ciwo. Amma mai girman kai shine batarul haqqi wa gamtin nas. Take gaskiya da rena mutane. Ko manzo Allah sallama ce duk wanda ya mutu yana da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Wani hadisin ma ya ce duk wanda ya mutu ya kuɓuta daga laifuka guda uku to zai shiga aljanna. Na farko girman kai, sai gululi, sai bashi. Girman kai musiba ne. Shi sa Allah ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwa fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Yace wancan gidan na aljanna, wancan gidan na lahira aljanna kenan. Naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, muna sanya shi ne ga waɗanda ba sa nufin yin girman kai a bayan ƙasa, ba sa nufin yin barna a bayan ƙasa. Shi yasa za ga iya daga cikin cutar da Allah ya tumi Fir'auna da ita shine girman kai. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Wani gurin ya ce innahu kana aliyan min al-musrifin. Da girman kai tume shi. Shi ma da kansa ya ce ana rabbukumul a'la. Ai wannan ai girman kai da dage da da'awar abin da baka cancanta ba. Abu na biyu, jawazul irdafi ala dabba idza kanat tutiqu dhalik. Ya halatta wani ya goyi wani akan dabba in ita wannan dabbar tana da ƙarfin yin haka. Amma dabba ba ta da ƙarfi kai mata haka to kun zalunce ta. In dabbar rubagwa ce. Ka san ko mota yanzu akwai motar da ba ta ɗauki mutum huɗu ba. Sai dai biyu da ƙyar saboda ta ji jiki. Muna gane ha? Ka san wani Allah bai kawo lokacin sa ne mota ba sai ya dage sai yayi. Ya kai je siyo rugwagwa. Ya ta fama. Jiya gareji, yau gareji. Gobe gareji, gata gareji. Ita mota in kana da buƙatuwar ta shine kamata ka siya. Domin mota ta fi mace ɗaya hidima. Idan mutum yana da mata ɗaya kana da mota to ka fi shi hidima. Musamman a zamanin fetur ɗin nan. Kaga dai fetur in ka tashi dole ka sha na 20,000. Kuma kai wasa in dai ka yi yawo ka ƙarar da shi a ranar. To 20,000 mai mata ɗaya ko zai iya yin kwana 4 na ci. 5,000 5 ba? Haka ne Malam Musa ko? Alamin, haka ne? Wato ka san mai mata ɗaya akwai damuwa. Shi mai mata ɗaya gani yake yana da aure. Amma kuma a cikin garari yake amma bai sani ba.
Na ga wani yana ɗan yin comedy haka, wani ɗan Sudan, ya ce mace ɗaya, ya ce rizqun min Allah, ta biyu ya ce baraka, ta uku ya ce ni'ima, ta huɗu ya ce sa'ada. Yala mun gane? Da haka in kana da hali, in kai mata ɗaya, kar ka yadda ka daɗe baka ƙaro ta biyu ba. Kuma duk mutumin da kaga ya riƙe mace ɗaya dangan, to in ya ƙaro ta biyu ma zai iya riƙe. Zai iya riƙe. Amma dai kaka ƙara sai kana da hali. Kawai ta malam Bahaushe, ka san Hausa, mutum bai da hali sai ce ai akwai wani hadisi da ake faɗa, ni yanzu na kasa ganin hadisin na a rubuce. Wayan talauci da mai ka ƙara aure. Allah fa caye ɗayar ma in baka da wadata ka kame, kar kai zina sai Allah ya wadata ka. Wal yasta'fi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Amma kana da hali kamar Malam Musa, bai kamata a zauna da mata ɗaya ba. Abu na uku, at-ta'limu bi tariqati su'ali wal jawab. Wato wata hanya ta koyarwa ta hanyar kai wa ɗalibai tambaya, su kuma su bayar da amsa. In sun kasa ba da amsar, kai kuma sai ka bayar. Wannan ma method ne, methodology ne na koyarwa. Wata sai kai ɗaliban ka tambaya, sai su baka ansa. In sun kasa baka ansa, kai sai ka ba su. Tun daga sha tambayi Mu'az, Mu'az bai sani bai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzo Allah sallama ya ce haqqul lahi 'alal ibad, yayi bayani, haqqul ibadi 'ala Allah, yayi bayani. Abu na huɗu, anna man su'ila amma la ya'lamu yanbaghi lahu an yaqula Allahu a'lam. Ya daga cikin ladubba na ilimi, in an tambaye ka abin da baka sani baka ce Allahu wa rasuluhu a'lam ko Allahu a'lam. Iya nan a cikin Tanwirul Hawalik, an yi wa Maliku tambaya 40 da wani abu, in ban manta ba da takwas ko wani abu makamanta haka, amma 30 da wani abu yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. A zurfin ilimin Malik, Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma yanzu mutum kunya yake ma a tambaye shi ya ce bai sani ba. Kuma kowaye kai sai an tambaye ka wata rana abin da baka sani ba. Kowaye kai sai an tambaye ka abin da baka sani ba. To in baka sani ba, ce dai baka sani ba. Abubuwa nawa ka sani? Ai dama wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Shi sa iya na a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa kada ka yadda ka yi fatawa sai idan kana da magabaci akan wannan fatawar taka. Shi sa akwai babban malami a kanan nan, shekara ina jin 2 ko 3 da ta wuce, ina kyau zaton 3, sai aka yi mun wata tambaya, ina tafsiri a garin Ikara. Tambayar ita ce, wai ashe idan an yi wa yara ƙanana aure, 'yan shekara irin 16 zuwa 20, 25, akwai manyan mata irin 'yan 40, 45, 50 da suke shiga ita wannan amaryar, wani asiri ake da ita na musamman. Idan an sadu da ita, sai su shiga gidan aure su kwakwafe yarinya, su ɗauke ta su kai ta gurin masu irin wannan masu kuɗin da suke so su yana asiri, sai a zina da yarinya, sai a sallame ta. A garin haka wata yarinya sai ta samu ciki. Ita kuma a lokacin suna jigilar zuwa ma asibiti, wato mijinta bai da lafiya, kuma shi ne yake da matsala, ba ita bace. Da ta fara wannan harkar, kawai sai gata da ciki. To shine sai imani ya zo mata, sai take tambayar ya za ta yi. Na yi malamai sun kai guda uku fatawa a lokacin, amma malamin da ya fi burge ni shine malamin da bai ban ansa ba. Iya da zurfin ilimi. Da na mai wannan tambayar sai ce mun, "Malam Isa, ban taɓa karanta wani abu daga magabata akan wannan ba, don haka tambayi malam wani." Yana faɗo wani sai na tuno, na tun na taɓa karantawa a cikin Ilamul Muwaqqi'in cewa kada ka yadda kai fatawa sai in kana da magabaci a kai. Kaga wannan karatun sai na gan shi a aikace a gurinsa. Daga nan sai na ji na ƙara son shi, wallahi na ji na ƙara son shi a cikin raina. Kuma duk abin da ban sani ba, in na tambaye shi ya gaya mun, zan karɓa da zuciya ɗaya, na san gaskiya ne. Muna gane ha?
Abu na biyar, ma'rifatu haqqillahi 'ala al-ibadi wa huwa an ya'buduhu wahdahu la sharika lah. Ma'ana wannan aya sun nuna mana, wannan hadisi ana mana sanin haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su bautata, kada su sanya masa abokin tarayya. Abu na shida, anna man lam yajtanibi shirka lam yakun atiyan bi ibadati llahi haqiqatan walau abadahu fi sura. Duk wanda bai daina, bai nisanci shirka ba, to wannan bai zo da abin da Allah ya neme shi da shi ba na bautata masa a hakikanin gaskiya. Ko da ku ya bautata mai a surance, ana ganin yana sallah, yana azumi, yana kaza, amma yana shirka, to bai bautata wa Allah ba. Domin sharaɗin bauta Allah sai ka daina shirka. Ina gane ha? Abu na bakwai, fadlu tauhidi wa fadlu man tamassaka bi. Falalar tauhidi da falalar wanda ya riko da shi, domin ya bayar da haƙƙin Allah, kuma Allah ba zai mai azaba ba. Na takwas, tafsiru tauhidi wa annahu ibadatu llahi wahdahu wa tarku shirki. Fassarar tauhidi shine bautatawa Allah shi kadai, a rabu da yin shirka da shi. Domin haƙƙun lahi alal ibadi an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a. Abu na tara, istihbabu bisharatil muslimi ma yasur. An so wato kai mutum bushara, ka bashi abin da suke kira glad tidings, labari mai daɗi. Shine bature kira glad tidings, shine bushara. To ka ba mutum irin wannan, amma da abin da zai faranta masa. Yasa ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu. Yawwa, kaga saboda da zai samu sai aka ce bishara. A jawazu kitman ilmi lil maslaha. An so a ɓoye ilimi saboda maslaha. Akwai ilmuka da bai kamata a ringa fito da su ba. Sai na Ali na ce hadithu an-nas bima ya'rifun aturiduna an yukadhibu Allah wa rasula. Ku ringa gaya mutane abin da hankalinsu da kwakwalwarsu za ta ɗauka. Wasu su ƙoƙari ta Allah, ƙoƙari ta manzala sallallahu. Misali, me riba in ka zo ka ce ga hadisi akan fitsari a tsaye, in dai karatun ba zuwa ya ta gurin ba? Me laifin wanda ya tsone? Ya saba Allah? To tunda al'adar su ta saba tsugune suke, ba su ta tsugune. Ran da karatu zo kuma sai ka karanta, sai ka wuce, daga nan ka ƙara da magana. Amma wani wajen a ce ya fahimci sunna, sai ya ji ya ɗauko hadisin Huzaifa, ya zo ya yi wanda ta kalkala shi a cikin mutane. Wannan sunna kake wa illa, dan mu so muke mutane su fahimta su shigo, kai kuma kana kore su. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Misali, hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu na cewa ba iyayensa ake nufi ba, wasu su ce iyayen. To me hujjarka za ka rinka kawo wannan hadisin a cikin mutane? Wani ba duk sunna sa ba zai yadda ba, wani ma zai gama wani ahli sunna daga gama karanta ya ce bai yadda ba wallahi. Kuma kai ka cuce shi, kasa ya karanta ya ƙaryata hadisi. Saboda shi kara ana gaya mutum ne gwargwadon abin da yake daidai na iliminsa. Ko ga zo cikin mutane ba buƙatar ce ta su ba, kai ka ɗauko maslaha, matarka ta fi iyayenka haƙƙi a kanka. Dala za a gane? Ba za a gane ba, ba za a taɓa gane ba. Akwai abubuwan da ba a shigo da su cikin mutane sai iliminsu da abubuwansu sun kai. Amma wani dan a ce shi Shekul Islam ne Ibn Taymiyya, to yanzu zai je ɗauko abubuwa zafafa yana kawa zafafa, za ga ya ja kawo shi a ringa ziga shi. Wani kuma kawai neman trending ne, yayi magana a ringa tsine mai albarka. Sa kuma mutane da so suke a ringa tsine musu albarka. Allah shirya da mu. Abu na 11, ta'addubul muta'allimi ma'a mu'allimihi. Ladabin mai koya a gurin wanda yake koya. Duk wanda yake koya ma, wajibi ne ka girmama shi, wajibi ne. A nan gurin iya daga cikin abin da Ahlus sunna suka yi sakaci kenan, ba su da girman malamai, wanda kuma girman malami abu ne mai kyau. A shi wani ɗalibin magani yake daidai yake da kai, ba girmamawa, ba mutuntawa.
Za ku iya tafiya lacca, yaran ka ne suke raba abincin, yan san ta sai su kama ba nama, sai su ɗebe nama saboda tsabagen ladabi. Wallahi sai su cinye naman ba su haka. To in ba cikin ahli sunna ba ne aka samu wannan malamin ka, ai sai ya ci ya koshi ya bari sai ya karɓa kake yi. Shi sa iya daga cikin abin da ya cuci ahli sunna da yawa shine rashin zama a makarantar allo da kuma rashin zama a karatu a makarantar zaure. Malamin da karantar da kai a tsangaya ko makaranta allo gani kake kamar mahaifinka yake, haka wanda ya karantar da kai a zaure. Amma za ka koya mutum a nan, daga ƙarshe ma ya tafi kuskuren ka zai ringa nema. In ya ji kuskuren ka guda ɗaya, daga nan shi kuma zai ɗauka ya fiye karatu tun da ya gano wannan kuskuren. Ya zo ya karanta littafin ya isa, ya zo ya karanta, a sa shi a gaba a ringa zuro mai ido yana karanta daidai idan zai iya. Dole sai an samu girmamawa da mutuntawa, dole ne. Wanda ya karanta da kai, ina da wani malami, Malam Ɗanladi, ya rasu, shi ya koya min irin sau da Larabci, wahid fi wahid tusawi kaza, shi ya koya min. Shi ya koya min littafin Al'arabiyatul Jadida fi Najeriya. Shi ya koya min, yawwa, shi ya koya min wani abu na fiqh haka. Shi ya fara koya min nahwu na ɗaya. Amma daga baya na zo na Allah ya sa na iya sama da shi, sai zo in koya masa, sai in bashi shimfiɗa ta, sai ya ce a'a, lokacin da nake koya baka hau shimfiɗa ta ba, ni ma yanzu da za ka koya min ni ma ba zan hau shimfiɗa ta ba. Amma yanzu mu ba haka muke ba, kowa gani yake ya isa. Allah shirya da mu. Babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Wannan babin zai magana akan falalar tauhidi. Muna gane ha? Falalar tauhidi da abin da shi tauhidin yake kakkarewa na zunubi. Misali, ya kawo mana wani ɓangare na cikin wata aya sanda Allah ya tambaye fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, tsakanin kafirai da musulmi su waye suke da aminci in kun sani? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultan. Sai ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Insha Allah ya ba da ansa, ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin. Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba, ula'ika lahumul amn, waɗannan su ne aminci ya tabbata a gare su, hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. To a wannan ayar me yake magana akan tauhidi a nan? Nan magana zalunci haka. To amma in muka kalli hadisin da ke cikin Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da wannan ayar ta sauka cewa da Allah ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sahabbai sai suka ce ayyuna lam yazlim nafsa, duk cikin waye bai taba zalunta kansa ba? Domin zalunci shine ajiye abu ba mahallinsa ba. Ko ɗanka kai faɗa ba akan daidai ba, shi yake da gaskiya kuma ka zo ka zazzage shi, to zalunci. Ko mata ka kaiwa haka, zalunci ne. Kai ko wani kai mummunan fahimta bayan ba haka al'amari yake ba, zalunci ne. In dai ka ajiye wani abu a bigiran da ba shi ba, kawai zalunci ne. To sai sahabbai suka ce waye bai taɓa zalunta kansa ba a cikin mu? Zala sai salama sai yake cewa laisa kamar taqulu, ba wai kamar abin da kuke faɗa ba ne. Yace bu kalli abin da Luqmanul Hakim ya ga ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga nan gurin da ya ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin. Idan mutum ya kasance bai cakuɗa imaninsa da shirka ba. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. To me za mu samu a cikin wannan aya? Abu na farko, fadlu tauhidi wa thamaratuhu fi dunya wal akhirah. Falalar tauhidi da kuma amfaninsa a duniya da lahira, da amfanin da ake samu a gurin da shi a duniya da lahira. Saboda a duniya kana da aminci in kana rayuwa akan tauhidi.
A duniya kana da aminci. Saboda me? Duk mutumin da ke rayuwa a tauhidi za ka gan shi a natse. Muna gane? Wanda yake shirka za ka gan shi a firgice. Sannan a ranar alkiyama ma kana da aminci. Me aminci? Shine zaka shiga aljanna. To kaga wannan shine abin da zaka samu in ka tsaya akan tauhidi. Abu na biyu, anna shirka zulmun mubtilun lil imani billahi in kana akbar. Shirka zalunci ce, kuma tana lalata imani in ta zama babbar shirka ce ba riya ba. Aw muntakisun lahu, ko kuma ta tauye shi, in kana asgar, in shirka ta zama karama ce riya. Ita tauye imani take, ita kuma shirka cire imani take, ta lalata shi. Abu na huɗu, anna shirka la yughfar, ba a gafarta shirka. In dai ka mutu kana shirka, to ka shiga uku. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima wa faqad dalla dalalan ba'ida. To da haka don da mutu yana shirka, wuta za shi. Ka fahimci wannan, Allah baya yafe zunubin shirka. Sai yasa ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Da sha'anin yake, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wuta. Wa ma lidhalimina min ansar. Hatta al-zalimi, ma'ana mushriki, bai da wani wanda zai taimake shi a ranar kiyama. Amma mutumin da laifinsa bai kai shirka fa, zai samu ceto. Kisa ce wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Abu na huɗu, anna shirka yusabbibu al-khawfa fi dunya wal akhirah. Shirka yakan sa mutum ya zama yana jin tsoro a duniya, yana jin tsoro a lahira, don baka hau kan hanyar nutsuwa ba. Shi sa ake son a tsaya kan adalci. Kuma wannan shirka, kaga da Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, ba za ka sha mamaki. Za ga mutum a fili mumini ne, amma a ɓoye mushriki ne. Yanzu bari gaya ma kasuwanci wannan, wani ba zai iya kulla kasuwanci ba sai da shirka a ciki. Wata rana wani abokinmu ya zo zai buɗe shago, sai ya je gurin wani irin wannan malaman, ya ba shi asiri, ya ba shi wani farin alawayo, ya ba shi wani bishiya, ya sami ita a cikin tukunya, ya ce zo tsakiyar, aka samu wasu takardu aka rubuta fa jama'a nahum jama'a, fa jama'a nahum jama'a, aka ce sa a gurin. Wallahi shagon nan ko ta biyu ba, ko ta biyu ba. Na zo da shi ne mai bayani. To kasuwanci mutum sai ya shirka, karatu sai ya shirka, karatun boko wannan wanda suke zuwa su shirka wai su ci jaraba. To ga 'yan bal, bal ma sai an yi, 'yan dambe sai sun yi, 'yan kokowa sai sun yi, 'yan siyasa da yawansu. Wani ana baka labarin shirkarsa a 'yan siyasa zaka sha mamaki. Wanda za ga magabata gudun mulki suke, amma mu yanzu so muke. Kuma wannan zamanin abin da ya sa zai wahala mu samu mafita shine mutanen kirki ba sa matsa su ce bari su je su yi siyasa. Shi yasa yanzu ka je siyasa, kowane gida ne, mutanen kirkin da suke cikin 'yan kaɗan ne. A wani gidan ma ba za su iya ba da tasiri. Na haka dole mutanen banza za a rinka samu. Ya za ku yi? Mutanen banza za a samu. Duk nan wurin kamata a ce kuna da jam'iyya, wani shugaban jam'iyya na wato wani local government, wani yana cikin exco na state. In an tashi ku influencing har ka a sa mutanen kirki a ciki don a ringa samun sauƙi. Yanzu ka duba halin da muke ciki a Najeriya, ka san ka zo kana bayanin Najeriya, wani wanda yake ganin an kafa gwamnati za a samu wani abu, ko wanda yake cikin gwamnati sai ne ganin waya tsada kake masa. Yanzu ka ɗauki wani abu a fili, wala ba mutumin da muka tsana. Yanzu da a ce Tinubu zai gyara, ya yi abin da ya kamata, me laifi don ya wuce? Kuma ko da ɗan Kano ne, musulmi ɗan Kano ya zo yana yin abin da yake, sai mun ce ba daidai ba ne. Amma ai Buhari ya zo, Ba mu yi shi ba. Muna wa'azi akan sa mu ce ba daidai ba ne. Ba haka ba ne? Kuma inda za ka lissafa abubuwan za ka gansu a fili. Bari ma misali da abu ɗaya zuwa biyu. Waɗannan 'yan Jos da aka je aka kai wasu hari aka kashe su, a ciki har da musulmi a ciki. Wanda aka kashe akwai musulmi. Amma daga ƙarshe, ina jin a cikin satin nan, abinda shugaban ƙasa ya ba su diya shine biliyan 2. Kowa ya ga wannan, jaridu sun buga. To wannan abun ya same su, an ba su biliyan 2, kuma har da musulmi a ciki. To tambayar da za ka yi, mutane nawa aka kashe a Katsina a wannan gwamnatin? An taɓa ba su diya? Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kogi, Borno, Yobe, Niger da Kaduna, duk wanda aka kashe a nan gurin, yaushe aka taɓa ba da diya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba mu da haƙƙi a dukiyar Najeriya? Amma ba a yi ba. Idan aka kalli waɗanda suka shugabanci ƙasa a Abuja, duk wanda za a yi mana masallaci sai an musu. In an yi wa musulmi za a yi musu, kuma wannan adalci ne, domin ƙasar tamu ce mu da su. Amma yanzu a airport a Abuja fa za a gina coci ta biliyan 25. Haka Vanguard suka rubuta. Vanguard haka suka rubuta. To in haka ne, ina na musulmi yake? Kuma ba 'yan ƙasa ba ne? Kuma section 42 na 1999 constitution ya hana discrimination. Abinda constitution yake so shine adalci. Da haka za a ga sovereignty clause shine section 1. Subsection 1 ya magana akan supremacy na shi constitution. Na biyu ya yi magana akan cewa duk wani ɗan Najeriya wajibi ne aiki da constitution, har shugaban ƙasa. Na uku shine duk wata doka da ta zama ta ci karo da doka da wanda any provision, any constitutional provision ta ci karo da shi, to wannan dokan is null and void, ta tashi daga aiki. Kowace irin doka ce a gurin su, kai a gurin constitution ba, ko Qur'ani ne ko hadisi ne can a wajen su. To wannan constitution shi yana discrimination, shine shugabanni suke rantsuwa da shi za su jagoranci al'umma. To ya hana bambanci, dan mu muna arewa, dan mu musulmi ne, dan mu Hausa Fulani ne, dan mu kaza ne, bai kamata a discriminating mu ba. Me yasa su za a gina musu chapel, za a gina musu churches na 25 billion? Ina namu? Ina namu? Akwai labari da ban san ingancinsa ba, na karanta ɗazu, cewa akwai wata gada a Lagos za a rushe ta a sa gida ta akan biliyan 500 da wani abu. Ina irin wannan aikin ki a wajenmu? Kaga kenan muna da hankali, muna duba abubuwa. Abu na uku, kalli duk lokacin da aka je kudu, ko matar shugaban ƙasa ko wani je kudu, zai empowering su ne da wani abu mai mahimmanci. Amma mu kullum aka zo arewa a ba mu shinkafa. Wato mu mai wata ne kenan. In aka zo arewa to shinkafa, shinkafa. To wannan ina adalci a cikin wannan? Kuma abin da zai baka maki, sai ga wani ya zo ya zaƙe, wai ku yana wani ma har magana yake wai ba ku haushi. Kuma fa idan aka zarce da hakan, shi sai ya fi ka shan wahala, domin inda yake haƙorin zuwa kai tuntuni ka je, kawai dawowa kai da baya ka ga ba daidai ba ne, ko kin shiga kai ga ba daidai ba ne, amma shi bai san hanyar da zai je ya shiga ba, amma yana nan yana surutu a bayan fage. Kuma wallahi, bari in ƙara muku da wani abu guda ɗaya. Wallahi inda kana da damar magana da manyan ƙasan nan, manyan da suke cikin jam'iyyar APC wasu, wallahi in suka tashi wannan magana da muke a fili mu sanar da mutane, ita suke yi a ɓoye. Na san mutumin da duk ran da ne huɗu ba ne caji, yaga na yi magana tsaro, na yi magana kaza, zai ciro daga social media ya turo min ya ce jazakallahu bi khair, amma yana cike da mukaminsa. Wallahi yana cike da mukaminsa.
Kai, akwai mutumin da na ce, ya ce, "Malai sa, wannan mutumin in muka sake a arewa muka ƙara zaɓarsa mun shiga uku." Shi ma yana nan da muƙamarsa. Kaga yaudara ce kenan. Talaka ko ake yaudara. Amma ba muna faɗa mana idan muna ƙin wani, me yasa za mu ƙi ka? In ka sauka ba ni za a ba ba. Mu abin da muke so shine ai daidai. In ka zo ka ce third term ma za mu, kuma ka samu a cikin ni'ima da walwala da jin daɗi, sai mu ce ka wuce. Sai mu ce ka wuce. Ba wani zancen ɓangaranci ko yare. Muhammadu Buhari da ya zo ya cutar da mu, mun yi bayani a kansa. Mun yi bayani a kansa. Bayan ya rasu ma aka zo wasu malamai suke cewa ai in ma talaka ba su yafe ba, Allah zai yafe. Mu muna daga cikin wanda muka rushe maganar nan. Kuma dan yankin mu ne, kuma Hausa Fulani. Da haka mu abin da muke so, a samu shugaba a Najeriya. A samu shugaba a Najeriya. Shi yasa duk mai hankali, in dai ba dan siyasa ba ne, in dan siyasa ne kai ka je kai jam'iyya, amma in dai ba dan siyasa ba ne kai ba za ka yi jam'iyya ba. A'a, a APC za ka iya samun mutumin kirki sai ka zaɓo shi. A ADC, a NDC, a ina ne, duk inda ya ga wannan mutumin kirki ne zai taimaki yankinka, zai jagoranci al'amuranka, zai ɗora ka kan tafarki na daidai, to wannan ka zaɓe shi. Amma duk wanda ya kashe yankinmu, ana kashe al'umma bai damu ba, ya nuna mana bambanci tsakaninmu da arna, ya nuna ya fi son arna, to wannan mutumin ko ciki da aka haife mu da shi, dole ne sai mun dawo da shi ƙasa. Dole ne wannan. In ma ba mu yi ƙoƙarin mu za mu iya yin mu. Wa ma ramaita id ramaita walakin, yawwa, mu dai za mu jefa ƙuri'a, za mu gaya mutane kuma kar ku zaɓi wanda zai cuci arewa. In Allah na nufin ya jarrabe mu sai ya haye, in Allah ya karɓi juhudin mu kuma sai ya tatsile sai ya dawo da shi ƙasa. Wannan shine. Kuma duk kullum abin da muke faɗa shine duk wanda manufarsa shine zalunci da nuna arewa wato bambanci da taɓar da arewa da jefa arewa a cikin mummunan hali, da jefa Najeriya ma a cikin mummunan hali, ya Ubangiji, in zai shiryu Allah ka shirya mana shi, in ba zai shiryu ba Allah ka nuna mulkin nan naka ne, mulkin nan naka ne, ka ƙwace shi ka ba wanda ya fi sauƙi a ciki. Wannan wanda ya fi sauƙi kuma ko da APC yake ko a ina yake, domin talakawa suna cikin musiba, suna cikin bala'i. Wallahi ba muna magana ba ne idan mu ba wani haushi ko dan muna gaba da wani, a'a, dan ita ce gaskiyar da ita ce gaskiya. Domin hatta wanda ya isa a cikin jam'iyyar, in kana tattauna da shi, wallahi wannan magana zai gaya ba. Abu na ƙarshe, ka tsaya kai nazari, me yasa za ga da manyan su da ƙananan su hope ɗin su cewa za su ci zaɓe shine wata jam'iyya kar ta takara? Me yasa? In ka san kayi abin arziki, kayi abin da ya kamata, in wani ya isa ya fito mana. Na mana misali da wani Betara a biyu. Yau Betara ya fito shine rep ɗinsu. Wala ba wanda ya isa ya fito. In ka fito ma in ka samu ƙuri'a 10, gode wa Allah. Saboda duk abin da ya kamata a yi Betara yana yi. Nan ga abu Bichi, nan a Bichi. Ka fito wa gani in za a zaɓe ka. Ba za a zaɓe ka ba, saboda yana musu abin da ya kamata. Abu Bichi yanzu kowa ya fito a Bichi ba zai ci ba, saboda yana kulawa da al'umma sai yana musu abin da ya kamata. Muna gane yanzu Betara APC yake, Abba Bichi APC yake, amma a yankin su baka isa ka kayar da su ba. Amma me yasa da shugaban ƙasa da muƙarrabansa kawai burinsu a ce ba wata jam'iyya da ta yi takara? Me yasa? Saboda wallahi sun san kowace irin jam'iyya ce ta tsaya, to sun san ba za su ci ba, sai dai su yi magudi. In ko ba haka ba, sun yadda sun yi abin da ya kamata a arewa, sun yi a kudu, sun riƙe Najeriya yadda ya kamata. Na tabbatar in sun yi wannan, in sun fito su za mu sake zaɓa. To haka kenan akwai lauje cinikin naɗi da yasa ba za su yi haka ba. Ai wannan kaɗai ya isa mutum ya gane cewa wai me yasa zaka kawai murna suke ba jam'iyyar da za ta yi takara. Amma in kun yi abin da ya kamata, duk wanda zai fito ya fito mana. In ka abin da ya kamata, don wani ya fito zai ci ne? Ba zai ci ba. To tun da ga ba sa son a samu jam'iyyar da za ta takara, wallahi ko na ba ƙasa. In kuma babu, dan Allah muna roƙon ku, Dan mu gane amanar ku ko rashin amanar ku. Dan girman Allah ku ƙyale jam'iyyu su fito su yi takara. A nan za mu gano kun yi wa talakawa abin da ya dace ko bi ku yi wa talakawa abin da ya dace ba. Lala mun gane? Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.